Malam ke
آمين.
صلى الله عليه وعلى آله وصحبه بالله وسلم تسليما. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، وله ما بين أيديهم وما خلفهم.
Yana aiki a Burkina Faso, yana aiki a Nijar, bare kuma gida Najeriya. Khalifa Mustapha, kamar yadda kuke ganin sa a zaune a nan wurin, shugaba ne na ƙasa na maganin gargajiya, ma'ana vice president na ƙungiyar maganin gargajiya. Shi Khalifa Mustapha shugaban BBs ne na Najeriya na ƙungiyar maganin gargajiya, wanda Allah ya masa baiwa, Allah ya masa baiwa, Allah ya masa fikira, yana taimakawa da itatuwa daban-daban.
أرحم الراحمين يا رب العالمين. بسم الله نرقينا من كل شيء يؤذينا ومن شر كل نفس أو عين حاسد، الله يشفينا. بسم الله أرقينا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. فاعلم أنه لا إله إلا الله محمد.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. ما كان محمد ومدين محمد رسول الله. إياك نعبد، yanda ka aje shi daidai, kar ku canza shi. إياك نعبد إلهي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وأحييكم بتحية الإسلامية المبجلة، تحية أهل الجنة التي أمر الله بها بيننا وبينكم، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Godiya ga maɗaukakin sarki Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda ya kamo jihar Nasarawa. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala cikin hikimarsa da buwayarsa da ya kaddare mu da mutane da kullum suke zuwa Kano, wani ya sati, wani ya wata bai samu ganin mu ba. Makasudin zuwan mu Nasarawa, daga cikin al'ummar Nasarawa sun ɗauki majinyaci za su je Nasarawa wajenmu, suka yi accident har aka samu kariya, kariya, kariya. Da irin wannan da kuma ƙorafe-ƙorafe da al'umma suke kawowa da roƙo musamman manyan ƙasa, muka amsa wannan roƙo, za mu zo mu taimaka wa al'umma. Gashi Ubangiji ya kawo mu fara aiki tun wancan sati. Fatanmu da addu'anmu da roƙon da muke da tawassali da muke da manzan Allah
sallallahu alaihi wasallam,
duk mutumin da zai zo wajenmu akan larurarsa ko akan matsalarsa, idan har ba zai samu dace ko waraka ba, ya Allah ta'ala kar ka kawo shi. Wanda ya Allah ta'ala za ka amince masa dalilin baiwan da ka mana ya samu waraka, Aiki. Amma akwai 'yan dalilai da yasa, wanda manyan mutane ne, wanda ya sa muka tsaya muka sallame su, sai ku mana afuwa rashin bayyanan mu da ba mu yi da wuri ba, ku yafe mana. Abu na biyu, akwai jama'a waɗanda suka samu waraka, sun zo suna ta godiya da addu'o'i da sa albarka. Kamar yadda jiya da dama al'umma suka zo, wani ma shekarar shi 6 bai gani, Allah ya buɗe idonsa a nan, ya zo ya yi wa jama'a godiya, ya mana godiya.
Haza min fadl rabbi, Allah ya saka da
A gaban ku jiya waɗanda Allah ya ɗauke kunnensu ba su ji shekara da shekaru, mun yi addu'a da sunan Ubangiji, ba mu tsafi, ba mu shirka, muna addu'a ne da kalman Qur'ani wanda Allah ya ce: "Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib."
Na'am.
Muna addu'a da kyawawan sunayensa da ya ce: "Falillahi lasma'ul husna fad'uhu biha."
Amin malam.
Muna yin addu'a ne da sunayen Ubangiji cikin littafinsa mai girma Ƙur'ani, ba tare da shirka ba. Amma duk gagaran aljani, duk matsayin aljani, duk harkan maita, ko shi ne shugaban mayu duk duniya ya taba jikinki, in kin tako nan gurin, Allah ya raba ki da zalunci shi har kiyama ta tsaya.
Saka da alheri.
Harkan maita, a jiya akwai wanda ta zo tana maita, cikin sirri ta ce a mata addu'a, ta yadda da Alkur'ani, in aka yi addu'a Allah zai raba ta da kama mutane da cin mutane. Mun mata addu'a, mun cire maitan, an mata addu'a, an raba ta da maitan, kuma har kiyama ta tsaya ba ta san ta sake komawa.
Allah ya saka da alkhairi.
Wayanda suke fama da matsalan sawu ko stroke sun zo nan gurin, mun yi addu'a, Ubangiji ya tada su sun taka. Wata matan ma har gudu ta yi. To, haza min fadl rabbi, ba tsafi ba ne, addu'a ne da sunan Allah. Ubangiji ne ya sake kafan, ya warware kafan, jijiyoyin suka sake, ta taka a gaban jama'a. Allah ne ba ta sauƙi, ba mu ba.
Gaskiya ne.
Bil haƙi bai warkarwa sai Allah. Ku yadda da Allah, shi zai muku. Da musulmi kuma da kirista, duk wanda ya zo nan gurin bisa larurarsa, Allah zai yaye mishi.
Amin.
Da musulmi da wanda ke sallah da wanda bai sallah, in dai ya zo nan gurin, a takaita, a takaita, ba mu ba da umar kai. La ilaha illallah. Ku bari in na ba da umar kai malali, a tsaya tukuna da Allah. Sai sa muna magana ko birkita mana waje wanne.
Ban neman surutu da ku. Buɗe bakin ta, kuna cutar da ita. Sama! Sama! Me yasa ku shiga jikinta? Me yasa ku shiga jikinta da shi? Gaya mu, me yasa ku shiga jikinta? Eh? Bude! Sama! Kai ma bi shi, bi shi! Ɗauki ajiyanka, ɗauki ajiyanka, ɗauki, ɗauki munafiki, ɗauki, ɗauki. Hasbu. Ba ka fita ba?
Zan kona ka wallahi.
Fita, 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 ɗauki ajiyanka nace. Ba ni nan. Ɗauki, ɗauki, ɗauki ajiyan, ɗauki, ɗauki. Ku sake ta.
Zo da daina kuka. La ilaha illallah. Annabi Muhammad, Annabi Muhammad. Daina kuka, daina kuka ya Allahu akbar, Allahu akbar. Duba Annabi Muhammad, duba ta kama kafa na tana kuka. Sun wahala da Allahu akbar. Daina, daina shafa kafa na, bawa ne kamar ki. La ilaha illallah. Annabi Muhammad. To, to, me kika ce? Allahu akbar.
Allahu akbar, Allah ne manzo Allah. Inna lillahi wa inna
Ya ne, daina kuka, daina kuka, ki wa manzon Allah salati. Sake kafa na, sake. La ilaha illallah. Annabi Muhammad. Sake kafa na, ba komai. Yarinya ta shi, Allah ne mai. Sarki ta ce maman ta tashi.
Wani da ubana da shekara 2 da wata 6 babana ya 270,000, amma komai babu. Kullum na ci abinci zafi, in na sha ruwa zafi, mama na ba ta da kwanciya.
Yanzu me za ki gaya wa Ubangiji da ya ɗauke miki wannan damuwa a cikin ki?
Allah na gode. Allah na
Saboda jin daɗi kama kafa na take tana na gode, na gode. To yarinya, Allah ne ya miki ba ni ba. Me ke tsaye da bismillah. Kina da Allah da Annabi, ki daina cewa ba ki da kowa. Kina da manzon Allah, kina da Annabi Muhammad, shi ya kawo ki wannan guri. Allah ne ya rufe ki zo wajen khalifa. Ni kuma da ikon Allah, albarkar sunan Allah, na raba ki da wannan baƙaƙen azzaluman iskoki da suke cutar da ke, suke kumbura cikin ki. An je an yi test, gashi yana zubar da ruwa. In sun je kuma sun ce ba ta da hepatitis, babu C ba B a asibiti.
An yi test ya fi 10.
An yi test.
Ya fi 10, an ɗiba jini na kudu.
An gwada jinin ta kuma duk cikin jikinta ba a samu cuta ba. Allah raba mu da miyau. Shi me za ki gaya wa Annabi? Me za ki gaya wa Allah? To da kuka da kukan ki gwara ki salati ga Annabi, ki nuna shukura ga ubangijinki da ya kawo ki. Wannan abu da muka mata ba mu muka yi ba, ƙarfin addu'a ne, Allah ne ya mata. Ba mu da ƙarfi, ba mu da wayo, ba mu da fawa illa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah shi ya ɗaura mata. Mun yi addu'a yau ma nan ba mu fara aiki ba sanda aka yi saukan Alƙur'ani a wannan gurin, muka yanka dabba, muka yi sadaka akan duk mutumin da ya zo nan. Mun zub da jini, mun yi tawassali ga Annabi. In dai kafanka ya tako nan, Allah ya ɗauke ma matsala. Mun kama kafa da Annabi rahama. Je wajen ce a haɗa mata magani, kada ya karɓi ko naira a hannunsu, a musu don ƙarfin musulunci. Kar ku ba da haɗe haɗe.
Ɗauko mana reza da wuri.
Bismillah. Me sunanta? Maryam, Maryam, buɗe baki ki magana. Maryam, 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 Maryam. Haza min fadli rabbi. Annabi Muhammad, Annabi Muhammad, Annabi Muhammad. Rike mun haka, mu buɗe ido. Daga yau ta kama yin magana kenan, har abada bai sake tsayawa. Rike mun haka. Dago shi.